Sannu da zuwa zauren Belada Vision Enterprises. Welcome. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum. Yanzu za a saurari karatun littafin Sansan Zafiya na Bello Adamu Sokoto, littafi mai lambar wallafa ISBN 9783404288, wallafar 2021 A. Ana samun littafin a bugun takarda da bugun electronic daga okadabooks.com da Belada Vision Enterprises. Adireshi shiyar Gidaɗawa, Sokoto. Akwatin waya maikaidaredaji@gmail.com. Lambar waya 07080034300 da 07041330341. A wannan karatu an yi amfani da kiɗan faifan Ahmadu Ɗan Anaci Gandi Sokoto. Kada a yi aiki da littafin ko sashensa don yin talla ko fim da makamancin haka sai da izinin mamallakinsa. Wanda ya karanta littafi Bello Adamu Sokoto. Sansan Zafiya, sashi na huɗu. Ƙarfe 4:15 suka haɗu da motocin 'yan sanda guda biyu ɗauke da 'yan sanda suna sauri za su Buwayawa. Yallaɓai, ina zan kai ka? Kai ni gidana, an jima ka zo mu ga Farfesa na gaske. Ka zo da ƙarfe 12 na rana bayan ka huta ka yi wanka ka ci abinci. A bakin garkarsa Farfesa ya ce, "Af, bagidajiyarka ta yi kwana, ka ajiye ta gidansu, ka yi wa uwayenta bayani, lallai ashe ko yanzu ba ka fita zargi ba. Idan uwayenta ba su yarda da maganarka ba, ka kira 'yan sanda za su biɗe ni, za mu yi musu bayani, sai na gan ka." To yallaɓai. Sadauki ya waiwayo ya ga Kande ta yi ƙunzugu bisa kujerar gidan baya, ya dube ta da kyau ya yi dariya ya ce a zuciyarsa, wai ya duk maza ba su ganinki da idon da nake ganinki? Ko kuwa duk haka muke ganinki? Amma dai ke allura cikin ruwa gulbi ce. Ya yi murmushi ya tada ta ya ce, babanki ya ce in kai ki gida, ina ne gidan? Cikin magagin kwana Kande ta ce, mu je harabar Surayya Secondary School inda ka ɗauko ni. Gidan ba da nisa daga can. Da suka iso gun, Kande ta gwada masa gidan wata abokiyarta Gwauruwa ta ce, nan zan kwana, ita za ta yi wa babana bayanin dalilin ɓacewata. Idan mun tafi gida da kai, ba shakka baba zai ce tare muke. Haka ne, to amma ba zai gane tarenmu ba a kan iskanci ko tsageranci ba ne. Ita za ta yi mani duk ƙaryar da bai kamata in yi ba. Tana jin kwana ta sa hijabinta mai niƙab ta fito ta ƙwanƙwasa ƙofa. An jima kaɗan Gwamma ta zo ta dubi Kande tana mamakin ganin ta garkarta cikin hijabi tun da kusan asalatu. Da suka shiga gida, Sadauki ya ribas ya koma. Tun da safiyar wansafe Gwamma ta raka Kande gida, sun samu Malam Aliyu da Magajiya bisa shimfiɗunsu na sallar safe. Magajiya ta amsa masu sallama. Da shigarsu, Kande ta kafe gwiwoyi ƙasa gun uwarta, ta fara lallashi da ƙasƙantar da kai. Sannunku da zuwa Gwamma, mun tashi lafiya? Lafiya lau Magajiya. Ta juya gun uban Kande ta gaida shi ta ce, ina kwana Malam Aliyu? Alhamdulillahi, ke gani mu nan muka kwana, ina kwana a gare mu? Tunanin halin da wannan ja'ira mai kunnen ƙashi take ciki, ta gudu ne ko an sace ta ne, wannan tunani ne ya addabi zuciyarmu. Daga an aike ta mai tasoshi shi ne sai yanzu ta dawo. Ba ta nan ba ta can, wani hali take ciki ba mu sani ba, ko ta bi yaron nan ne oho, ina kika same ta? Wallahi yallaɓai muna tare da ita, Ga shi kuwa na gani, ai ko yanzu kuna tare. Gwamma ki bar ɗaurewa ƙarya gindi, wallahi in ta yo cikinki dole ciko ya biyo gyartai. Wannan sakarai za ki ɗaukar wa laifi? Wai kuna tare, a ƙarya ko a gaskiya? Gwamma ta ce, ba zan yi maka ƙarya ba, yallaɓai, don Allah ka yi mana kyakkyawan fata. Kande ta biya gidana daga aiken da ka yi mata, ta tarar zan fita, sai na ce mata ta raka ni garinmu wurin ganin mara lafiya. Tsammani na za mu dawo cikin lokaci ba tare da an yi cigiyar mu ba, sai ga shi mun samu matsala da mota, kuma ba ya yiwuwa in baro motar a can. Mun yi ƙoƙarin mu dawo cikin lokaci, amma wallahi sai kusan ƙarfe 3 na dare muka iso gida. Bai kyautu a wannan lokaci mu zo nan gida, ni na ce mu bari har da safe mu zo. In laifi ne ba na Kande ba ne, nawa ne. Don Allah yallaɓai kada ka ci min mutunci, ka raba ni da ku saboda wannan laifi da muka yi maku. Yallaɓai ba ka da waya, balle mu kira mu shaida maka abin da ake ciki. Kuma dai ka sani ba za mu yi yawon ɓatanci ba. Don Allah ka yi haƙuri, ba a sakewa in Allah ya so. Shin ba dai kin ce ba a sakewa ba? In Allah ya so, wannan shi ne na biyu da Kande ta kwana ba a gida ba. Daga yau za a kiyaye, ba a komawa da yardar Allah. Malam Aliyu ya yarda da maganar Gwamma, sai dai kuma ya ce, na yi mata uzuri, amma na san yadda za a yi ba a komawa ɗin. Zan bashe ta aure sadaka. Maganar boko ke kika matsa kika ce a bari ta wuce jami'a. To tun da ta gama, in mijinta ya yarda ta je NYSC ko ta yi aiki oho, wannan ruwansa, amma ban zama da hamɓararriya a cikin gidana. Idan kin ƙyanƙyashe wannan shegantaka, ya za mu yi da kanmu? To ba zan yi sake a yi mani sakiya gaskiya ba. Alhaji na Madina ne ya ƙwato mana ita daga wannan mutumin ɓarawo da ya so ya sa ta muguwar hanya. To ko yanzu shi ya ce a haɗa ta aure da Anakallahu, kuma ban ga laifinsa ba. Yarinyar da ta samar wa kanta dama ta kwana ba gida ba, ai ta samar wa kanta ‘yanci kenan, ta zamo dangin shaiɗan, domin shi ne ‘yantacce ɗan son zuciyarsa na farko. Gwamma ta ce, to yallaɓai, ba zan hana aure ba, shi ne mutuncin mace, amma dai don Allah a bata wanda take so, kada wurin gyaran gantsarwa a taso da doro. Ga ta nan, ta kawo wanda take so ɗin, wallahi ina bata shi ko da kuwa wannan ja'irin ne da ya cika mata fuska, to amma ba ta da shi. Wannan Anakallahu kuwa akwai shi, kuma ba matsiyaci ba ne, yana da abin hannunsa, kuma ga aiki a hannunsa da har zai iya samo mata aikin in ya ga dama. Wannan ko ban faɗi ba ya fi mata yawon banza. A'a, ta tafi can ta zauna ga Anakallahu, ta huta mu huta. To kuma na san ku ‘yan boko ɓulonku yawa gare shi, kada ku tsara min wani don ko ba ki son Anakallahu, wanda iyaye muka baki ya fi wanda son zuciyarki ya baki. Mun yi matsaya ni da uwarki, don haka abin da babba ya hango yaro ko ya hau rimi baya ganinsa, don ki sani. A irin wannan bahasi, shugaban jami'a ya kira taron ƙungiyar mallamai inda ya yi jawabi yana godiya ga Allah akan ƙwato Farfesa Anaruwa lafiya da Sadauki ya yi, ya kuma ƙara gode masa. Ƙasa duk an ɗau murna an ƙwato Farfesa, kuma ba Sadauki ba ne ya sace shi, hasali ma ceto shi ya yi. 'Yan sanda suka baza hotunan Sababi da Manya da Mante, kuma suka ce suna biɗar Baciri, za su ba da jinga ga duk wanda ya gwada musu inda maɓuyarsa take, kuma aka kama shi. Ta yiwu ba za a ga Baciri ɗin ba sai an manta da biɗarsa, za a mayar da maganar sace Farfesa siyasa, a yi tsit kamar an shuka dussa a kan lamarin Baciri. Direban Farfesa Anaruwa kuwa yana asibiti yana jinya saboda shaƙin gubar fita hayyaci da su Mante suka yi masa, kuma suka amshe motarsa duk cikin shirin sace Farfesa. An same shi yashe, wani bawan Allah ne ya kai shi asibiti. A gidan su Sadauki sai shiga da fita 'yan uwa da maƙwabta da abokan arziki ke yi, ana yi wa iyayensu barka. Duk da baicin ƙanuwar Sadauki ba waɗanda suka san yadda asalin matsalar take, duk da haka ana karɓar baƙi da jin daɗin abin da ake ciki. Amma tsarin Kande Na son ta yi rayuwarta da Sadauki na so ya lalace mata. Ga shi dai ubanta ya tabbata mata Anakalawa shugaban makarantar Surayya zai baiwa ita aure sadaka, domin shi aka biɗa da maganar auren ba shi ya biɗa ba. Sa'annan kuma ta kasa ji daga Sadauki, ai dai ya fi ta damar ganinta ko ba ya jin yadda take ji masa a zuciya, haka dai zuciyar take saƙa mata. Kande ta rasa yadda za ta samu Sadauki, ba ta da lambarsa, duk abin taronsu ba wanda ya ɗauki lambar wani, kuma ba ta san lambar Mako ba. Ta yi dabara domin ta buɗe shafi a Facebook, ta aza hotonta, tana fata Allah ya sake sada ta da Sadauki kafin Anakala ya samu galaba a kanta. Wata ɗaya tun dawowar Farfesa Anaruwa gida, Sadauki da Kande ba su haɗu ba. Sau biyu Sadauki na zuwa gidan Gwamma ko zai ga Kande, amma sai ya tarar gidan kulle. Bincike ya gwada masa mai gidan ta tafi garinsu, sai bayan hutu nan da mako 2 za ta dawo. Ba wuya ya samu wayarta, to amma bai gwada ba. Dole ya haƙura sai ta dawo ɗin. Magana da yake so ya yi da ita ta fi ƙarfin su yi ta a waya, don haka ya zaɓi ya ganta su yi maganar ido da ido. Sau biyu ne a mako, Juma'a da Asabar, Sadauki da abokinsa Hassan kan je ɗakin motsa jiki domin su yi atisaye. Akwai injina da yawa, duk wanda mutum yake so ya hau don motsa jiki sai ya hau. Akwai na gudu da laulawa da na ɗaukar nauyi da na hajijiya, kowane ba wanda ba su yi. Sai fa Hassan da bai riƙa igiyar tuma, wato skipping rope, saboda shi bai iya dambe da kokuwa ba da faɗa irin na mutanen gabas mai nisa, musamman Yaban da Sin. Wannan kam ya bar wa Sadauki, shi da ya koyo irin faɗansu. Da sun ƙare wannan atisaye sai su je shan shayi, ganye da citta da lemon tsami, sa'annan wani lokaci su yi wankan surace suna shaƙa shi haɗi da man kamfo. Idan sun gama sai su koma kallon labarun ƙasa da ƙarfe 9, daga nan sai kowa ya koma gida a ci abinci a kwanta bacci. Amma yau ga alama ba za su daɗe a kan atisaye ba, zuciyar Sadauki na saduda tana yi masa haka-haka, akwai ‘yar damuwa a cikinta. Lokaci na tafiya bai sake saduwa da Kande ba, yana ji a jikinsa kamar zai yi hasararta, wannan shi ya fi addabar tunaninsa. Hassan na son Sadauki ya yi aure, a ganinsa haka za ta sa shi nutsuwa. Me kake jira? Kana da gida da iyaye da hali da damar auren mata guda huɗu zama guda, to me ya yi saura? Ya mata guda za ta buwaye ka? In ji Hassan. Kai malam, gaskiya ya kamata ka kawo ƙarshen wannan ruwan ido, ka yi matsaya. Shekarunka fa yawaita suke, kamata ya yi a ce tun yanzu ka haihu ta yadda tsufanka ɗiyanka za su iya kawo maka ɗauki in ta kama. Amma ba da tsufanka ɗiyanka na ƙanana suna dogaro da kai. Kamata ya yi ka ga jikokinka da za su gade ka, ba ka bar su ‘yan dugadugai ba. Mene ne na dagewa sai ita? Ga matan nan birjik, amma ka turje a wannan yarinyar da ba mu san inda za mu ganta ba. To ka auri wata mana kafin mu ga wannan da kake nufi, ko hakan ma ai kariya ne. Hassan, ai ba za ka gane dalilin da ya sa na dage sai ita, domin ummunka zumunka ce, ko ba ku son juna dole ku haƙure wa juna. Ni kuwa wannan yarinya ce da muka yi yini muka kwana wuri guda, ina ganin Allah ya aiko min ita domin in aure ta. Idan dai na tabbata ta yi auren sai in haƙura, amma in ba haka ba na fi son in fara da ita, in ji Sadauki. Sadauki na sauraron labarai ne, Hassan kuwa na yin Facebook, bai kuma bar yi wa Sadauki jininin ya fidda mata ba. Can Hassan ya ce, "Kai, don Allah Sadauki ka dubi wannan mata, gaskiya tana dubuwa." Wacce ce? Ga alama ta shere ka, in ji Sadauki, amma bai amshi wayar Hassan ba ya duba ɗin ba. A gaskiya tana dubuwa, akwai fuska, sai dai hali ne ban sani ba. Ya kamata a ce ka sani, malamin sanin halin mata irin ka, ya wannan za ta buwaye ka? Ya girta suke, masu kauri da tsawo ne ko lanƙwasasshi? Ka san buƙatar mu, Sadauki ya tambaye shi. Lanƙwasasshi ne, tana da tsawon fuska da goshi mai faɗi, ba mai tudu ba.
Tana da manyan idanu masu magana, da guntun hanci amma miƙaƙƙe, da leɓɓa da haɓa daidaitattu. Wannan shi ne labarin fuskarta. Wannan ai haihuwar zafi ce, lokacin bazara, tauraronta Buɗan'inu ne ko Surayya, tana yi domin tana da kishi da riƙon maza, Turabi ce ko Hawwa'i ko tsakaninsu, mace ce wadda ta iya gado da girki da tarbiyyar ɗiya. In mutum yana da irin wannan mata dole ka sakar mata, domin ita ce da gida, ta iya riƙon gida, a gunta miji ba ya da matsala. Lallai irinta nake biɗa, mene ne sunanta? Hassan na karantawa daga rubutun da ke wayarsa ya ce, sunanta Kande Rijiyar Karai. Rijiyar Karai? Wannan suna gari ne ko unguwa ko tunga ko rugga ko runji ko ƙauye? Me take nufi da wannan suna Rijiyar Karai? Wace jiha garin yake? Hankalin Sadauki ya dawo gun Hassan ya ce, Rijiyar Karai? Haka ta ce sunanta, Kande Rijiyar Karai. In gani. Idanun Hassan cike da tsammani ya ba Sadauki waya ya ce, ga ta, ka san ta ne? Sadauki ya ƙwaci waya daga hannun Hassan, sai da Hassan ya dube shi, hankalinsa da lura suna akan Sadauki, yana mamakin hanzarinsa ya ce, Kare babban kada, kadan da ya gawurta shi ne kare, haka yake kamar toron giwa a cikin giwaye ko bajini a cikin shanu. Na san ta, Hassan, ita ce wadda muke biɗa. To me ya haɗa kifi da kaska? Me ya haɗa kada da rijiya? Ai kowa ya san kada a ruwa yake, amma ba a ruwan rijiya ba. Tunda ka san ta, wannan suna inkiya ne ko kuma ta yiwu wannan bamaguza ce, wannan kuma wannan suna yanka ne a gare ta. A'a, wannan kam Bafulatana ce, ko kuma barbarar Bafillace da Ba'adare, idan ka ganta da ido ka yi bahasi. Jikinta ja ya ƙona ne ko ya haska, ta haka ake gane su. To alhamdulillahi, yarinya ce kyakkyawa, kana da tsayi, amma ita kuma ba shakka ba guntuwa ba ce, da ƙyar ba ta cimma a haɓa ba. A wannan hoto ta yi ja kuma bai isa a tabbatar da jinsinta ba. Kowane jinsi ne ita kuma ita muke jira, ai sai mu zabura a kanta. Rubuta mata guntun bayani da lambarka, in ta shigo hannu buƙata ta biya. Ko shakka babu wannan yarinya Kande ce. Ya mayarwa Hassan ya wayarsa ya ce, ita ce muke jira, Rijiyar Karai. Lallai Kande na yin cigiyar ta ne. In Allah ya so, rabo ya rantse sai mai shi. Allah ka sa rabona ce. Allah abin godiya. Allah ya sa mu kai ƙarshen wannan ruwan ido naka. Amma me? In ita ce kuma ta yi aure, ai an yi ba a yi ba kenan. Ina amfanin magana da matar aure? Kai, Hassan, don Allah ka bari katse min hanzari. Ka dai sani da rashin tayi akan bar arha. Ko kuma yaushe aka hana magana da matar aure? Don Allah rubuta mata lambata, wadda ta shigo Facebook, ya za a gane mai aure da mara shi? Lambarka kawai ba bahasi? Hassan ya tambaya. Gaskiya ne. To rubuta mata maganar Kyauta tabbatacciya ce, sa'annan ka sa lambata. Kyauta, mai babban ka ko mai ƙaramin ka, wanne zan rubuta? Kyauta suna ne, kai dai rubuta. Allah ya sa mu dace, in ji Sadauki. Amin, kuma Allah ya sa wannan Rijiyar Karai za ta kawo ƙarshen wannan ruwan ido naka, in ji Hassan. Amin, kuma hankalina ya kwanta naka ya kwanta. Da wan safe ke, Lahadi ƙarfe 9:30 na safe sai ga saƙon rubutu ya faɗo a wayar Sadauki. Sadauki ya buɗa shi, ya ga ashe saƙo ne mai shaidawa Rijiyar Karai ta aiko shi. Ya buɗe saƙo yana karantawa, Assalamu alaikum, mai magana, Kyauta Galmana ta bani labari ya zo kusa da na Rijiyar Karai. Wanne cikin labarin da ta bani kake so ka ji? Kande ta rubuta. Ki faɗa min ƙayataccen labari daga cikin labarai da ta baki game da yarinyar da ta faɗa rijiya, ko ba ita ce Rijiyar Karai? In ji Sadauki. Kande ta yi dariya ta rubuta, ha ha ha, ita ce. Kana nufin labarin Rijiyar Karai shi ne ƙayatacce? Rijiyar Karai mai zurfi labarin wata yarinya ce da tsautsayi ya rutsa da ita, Ta faɗa rijiya da kada a ciki. Allah ya taimaka mata da abu biyu, rijiyar na da ruwa sosai, saboda haka ruwan ya shanye faɗawarta, kuma cikin taimakon Allah wani bawan Allah kai tsaye shi ma ya faɗa rijiyar domin ya ceto rayuwarta. Wannan bawan Allah ba ƙauna yake da ga yarinya ba? Ana mamakin yadda bawan Allah ya fidda yarinya daga wannan rijiya. A tsammaninka ya aka yi wannan bawan Allah ya fidda wannan yarinya? Kande ta tambaya. Abu mai sauƙi, ya yi ta kuwwata ceto har sai da wani bawan Allah ya kawo masa ɗauki, aka zura igiya aka fidda su, ko ba haka ba? In ji Sadauki. Lallai wannan fatawa taka tana yiwuwa, to amma sai da bawan Allah ya yi faɗa da kada ya kashe shi, ba da kuwa ba da taimakon wani mutum ba, shi kaɗai ya fidda yarinya daga rijiya. Ba sai na faɗa ba, ko kai yanzu ka sani ba wani gwarzo abin dubawa a hankalin wannan yarinya da ya wuce bawan Allah. Don haka idan kai ne wannan yarinya, me za ka yi na sakayya ga wannan bawan Allah? In ji Kande. Sadauki ya mayar da martani ya rubuta, ni ma kamar na san wannan labari, amma akwai ayar tambaya, rijiya ce ko gadambo? Dallo aka yi wa yarinya ta fito ko da igiyar bawan Allah ya shiga kuma ya fiddo su? Ko ta yaya dai, dangane da tambayarki, sai in ce in don Allah bawan Allah ya yi taimako, to ba mamaki ya ceto yarinya daga kada a cikin rijiya, to kuma sakayyarsa na wurin Allah. In kuwa don soyayya ne ya sa kansa cikin wannan hatsari, duk da ya ci nasara, amma dai ya yi a banza, sakayyarsa a gun yarinya ba za ta ɗore ba, kamar yadda tufafi kan ƙeƙe a ɗebe a ajiye ko a yar, to shi ma wata rana haka za a yi masa. Ashe ma gwamma wanda ya yi domin Allah, Allah mai cika alƙawali ne. Sadauki ya mayar da wa Kande da martani. Kande ta yi murmushi ta kuma rubuta, na tabbata ka san labarin domin ba a jarida ka karanta ba. Wannan labari ne da yake rubuce a zukatan yarinya da bawan Allah. Shin ko yarinyar ce da kanta ta faɗa maka shi? Ina ma a ce zan ganka in ji ƙarshen wani labarin daga wanda ya jiyo shi. Ina matuƙar son in ji dalilin bawan Allah na shiga rijiya ya ceto yarinya, kuma wacce sakayya ce yarinya ta yi masa a wannan sadaukarwa. Sadauki ya ji daɗi gayyata da Kande ta yi masa, ko wannan yana gwadin amintarsa da shi ne? Ya rubuta, lallai ina da ɗan abin da na sani a wannan labari, a ina kike son a kawo miki shi? Kande ta rubuta, alhamdulillahi, da kuwa ka kyauta, na ƙasura in ji cikakken labarin bawan Allah da yarinya, zai kwanta min da hankali. In ban mance ba, yarinya ta yi wa bawan Allah alƙawalin kyauta da abin da ba a taɓa ba shi ba. Kyautar nan ta dace da dukkan yanayi, tsananin sanyi da zafi ba za su kawo canji ga kyautar nan ba, balle har ta ƙeƙe a ɗebe a ajiye ko a yar. Wannan ba kyakkyawar kyauta ba ce? Don Allah ka zo makarantar Surayya za ka same ni. Sadauki ya yi murna ya mayar da amsa ya ce, wanda ya samu wannan kyauta ya more, ai sai hamdala. Na san makarantar, yaushe kike son mu haɗu kuma da wane lokaci? Kande ta yi tunani, tabbas mai magana da ita Sadauki ne. Tana son lokaci ta yi zancen da uwarta da kuma Gwamma, sa'annan za ta roƙi Anakallahu ya janye buƙatarsa kanta. Zuwan Sadauki a wannan lokaci babban lamari ne da ba a yinsa cikin gaggawa, don haka ta mayar da amsa, don Allah ka zo gobe da safe ƙarfe 10 ɗakin malaman makaranta. Sadauki ya mayar da jawabi ya ce, ina zuwa, kada ki bar gun. Ƙarfe 8 Kande ta sallama wa Gwamma a makaranta, ta jawo kujera ta zauna kusa da ita, ta bugi kafaɗarta, ta ɗaga gira ta ce, zan ba ki mamaki. Nan da nan kuma ta miƙe tsaye, ta nufi ofishin Anakalla, ta waiwayo ta ga Gwamma na yi mata wawan dubi, ta mayar wa Gwamma da dubin murmushi kuma ta yi mata gwalo, ta shiga ofis. Assalamu alaikum ya sayyadi, Kande ta ce wa Anakallahu tana murmushi da zuwa da ta zauna kujera tana fuskantar sa. Anakalla ya washe baki, ya saki haƙora yana jin daɗin abin da ya gani na sakin jikin Kande, ya ce, amin alaikumussalam, sayyada abin ƙaunata, alhamdulillahi, yau ke ce a ofishina ba aike ba, me zan yi maki?
Faɗi kawai ki ga aiki da cikawa. Madalla yayana Sayyadi, tambaya ta kawo ni, ina fata za ka bani amsa cikin yarda da amana. Wannan ne ban sani ba, in dai abin da za ki tambaya bai saɓa musulunci ba, me zai hana in yi maki abin da ya kamata? Ban yi zaton haka ba ya Sayyadi. To bismillah, menene tambayar ki, in ji Anakalla. La yu'minu ahadukum. Wannan hadisi me yake horaswa ya Sayyadi? Kande ta yi tambayar. Lallai wannan hadisi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Horon da ke cikinsa, mutum ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa ne. Idan musulmi sun bi wannan umarni, dukan zamansu zai daidaita, suna masu so da mutunta juna, maƙiyi ba zai samu galaba a kansu. Yayana, kana nufin idan ga misali aka kawo abinci wanda kake matuƙar so, za ka so in fara cinsa kafin kai? Tabbas, duk abin da nake so wa kaina, ina so shi a gare ki. Bisa wannan hadisi, ba zan cuta maki ba ko in bari a cuta miki. Kamar yadda ba za ki cuta mani ba, ke sa ni cikin salama, in ji Anakalla. To tun da haka ne, da Allah ka bari in auri wanda nake so. Anakalla ya yi shiru yana juyayen abin da ya ji, da haka ya kakkamta kansa ya ce, to, amma ko ni ina son ki aminiyata, ba zan cuta maki ba, kuma ba zan bari a cuta maki. To don me zan bar wa wani ke? Kuma so duka so ne, amma son kai ya fi. Anakalla, domin kana so mani abin da kake so wa kanka ne. Idan ba haka ba, za ka cuta min kuma ka cuta wa kanka, domin ba kai nake so ba. Idan ka aure ni, wani irin zama za mu yi? Faɗa min, zaman 'yan marina shi ne fa? Don Allah Sayyadi, ka yi haƙuri ka yi min uzuri, ka ba ni dama in auri wanda nake so. To ai ko ni ina son ki, don haka wallahi ba zan cuta maki ba. Na gode Sayyadi, amma duba fa, ko Zaid yana son Bilkisu, Bilkisu kuwa aure ta nufa, ita an kayo da Mustapha. Saboda haka ya bar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai yi la'akari da so duka so ne ba. Kai me yasa ba za ka yi min haka ba? Don me za mu ƙuntata wa rayuwarmu? Haba Sayyadi, dubi abin da ke nesa da kai, ba na ƙarƙashin ƙafafunka ba. A wannan lokaci ne Sadauki ya sallama ɗakin malaman makaranta, ya tarar da Gwamma ita kaɗai a wurin, ya sallama mata, "Assalamu alaiki." Amin alaikumussalam, sannu da zuwa malam, wa kake biɗa ko kuma in ce me za a yi maka? Yauwa, na zo biɗar admission ne, ko zan samu? Haba malam, yanzu fa cikin zango na biyu muke, ai ka makara, ko dai in ce ka yi sabko, shin wace shekarar karatu kake nufi? Subhanallah, ya kike magana ba daɗi irin wannan? Babu makara ko wani wa'adi a cikin maganata. Ba shakka ba haka ta isharanta min ba. Don Allah ina zan same ta? Tana kusa? Wace ce kuma? Wata ce mai suna Admission? Ko shakka babu, Malama Kande ce, amma ta ce min a nan Rijiyar Kare ake kiranta. Na yi mamakin irin wannan suna. Kai, in dai ita ce kake biɗa, ko a nan malam gaskiya ka makara. Zauna mana, tana ofishin Anakalla suna zance. Ba ka sani ba ne an kusa ɗaura aurensu? Gwamma ta faɗi haka da manufa, ta kuwa gamsu domin ta ga alamar ɓacin rai a fuskarsa. Dole Sadauki ya sa murmushi a fuska ya ce, ko? Gwamma ta mayar masa da murmushi ta ce, wallahi, amma nan akwai vacancy, za ka samu admission, ko nawa kake so za a kawo maka. Akwai 'yan makarantar sakandare da na kwaleji da 'yan jami'a da zawarin ne. Akwai duk irin wadda kake so, doguwa da guntuwa, da fara da baƙa, akwai mai babban gaba, wato mai nono, da harija da dahila da mutawassida. Wallahi malam ina da bukin zuciyarka, ka bani dama in gwada maka su a jiki ko a hoton kati ko da bidiyo. Ba ni suna da lambar wayarka in aika maka hoto sai ka zaɓa, sa'annan ka zo ka gani da ido. Kana iya samu na gida mu zanta domin in fahimci irin kwaɗayinka. Ni ɗin ma gwauruwa ce, ban ɗebe zaton sake yin aure da wanda ya shirya. Sadauki ya dube ta ya yi gawurtaccen murmushi.
Ya ce a zuciyarsa, ni ƙato ita ƙatuwa, ni dogo ita guntuwa, ni saurayi ita gwauruwa, ai haɗin bai yi ba. Ina ma a ce ya gwada wa Hassan ita, ai inda zai shiga ba nan zai fita ba, zai ce duk 'yan matan nan ka rasa wadda za ka kawo gida sai ita. Ya sake murmushi ya ce, a tunda haka ne zan same ki gida, domin haka ya fi kwanciyar hankali. Wace shiya kike? Nan bayan makaranta ne, da ka ce gidan Gwamma Lawali za a gwada maka, ina duban ka fa. Sadauki ya sake yin murmushi, ya gane gidan ne ya ajiye Kande safiyar da suka ceto Farfesa, ya ce, in Allah ya so. Gwamma Lawali ko? Haka, yaushe za ka zo? Zan yi shawara da abokina in Allah ya so, ban da gobe za ki gan mu, na koma sai jibin. A'a malam, da sauri haka, ba za ka jira fitowar Kande ba? Ai kwa gaisa, ta san ka zo, zuwa da kai ya fi saƙo. Ba matsala, idan dai ta fito ka ce na zo ban same ta ba. To wa za a ce mata, kuma yaushe za ka dawo? Ba sai kin faɗa mata ba, bai kamata mu'amala da matar aure ba. Idan na ɗauka daga gare ki, zan so wani ya dube ni da kayana? Ke dai sai anjima. Sadauki ya fito rai ɓace, bai yi zaton haka ba, da na sani da ban zo nan ba, in ji shi a zuciyarsa. Ta san za ta yi aure kuma ta gayyace ni, me wannan yarinya ke son gwada min? Wace illa na yi mata? Gwamma na kallonsa ta tabbata ransa ya ɓaci, ya shiga mota ya komawarsa. Kande ta gamsu da maganar da suke da Anakalla, amma ba ta ga alamar gamsuwa a fuskar Anakalla ba. Amma dai Sayyada kin mame ni, auren nan fa iyayenki suka haɗa shi, ya za ki ce ba ki son yin sa? Ashe ba za ki yi wa iyaye biyayya? Ina kan yi musu biyayya, dalili kenan da ya sa na biɗi taimakonka. A matsayinka na yayana da ka bani dama in auri wanda nake so, na sani za ka so mani abin da kake so wa kanka, ko ba haka addini ke nufi ba? Sayyadi ba auren ba ne ba na son yi, sai dai na ba wani zuciyata, don Allah ka yi min uzuri. Kande ta kafa wa Anakalla ido kamar ta fashe da kuka. Ba matsala, amma ni ma ina son ki biya min buƙatata guda. Kamar yadda ka ce, in dai ba ta saɓa musulunci ba, in Allah ya so za ka same ni amintacciya, in ji Kande. Anakalla ya miƙe tsaye, ya kai bakin tagar ofishinsa ya dafa ta, yana dubin waje ya ce, ina son ki sani, ina son ki a zuciyata, na san ki tun kafin a bani ke, ba haka kawai na yarda na yi auren ba, aurenki zai bunƙasa rayuwarmu saboda dukkanmu mun yi karatu. Ya juyo ya dube ta, sa'an nan ya ci gaba da magana yana cewa, don haka idan har wanda kike so bai aure ki ba, za ki bani dama in aure ki? Kande ta yi shiru na lokaci mai tsawo tana tunani a zuciyarta, sa'an nan ta ce, na gode zuciyarka ta bani dama kada in yi biyu babu. Duk da haka ina son ka bani lokaci, zan baka amsar tambayarka. Wannan lokaci da kike so in baki kwana nawa ne? Ita ma wannan tambaya mu ajiye duka sai gobe. Idan mun haɗu nan makaranta za mu tattauna. Ya yi maka haka? Ko addini baya son tursasawa? Na yi maki uzuri. Ina fata ba za ki jinkirta mani amsa goben masoyiyata, in ji Anakalla. Na gode yayana Sayyadi, in ji Kande. Ta juya cikin murna ta fito daga ofishinsa. Anakalla ya koma ya zauna kujerarsa, ya yi zugum idonsa sama yana tunani. Kande ta fito tana sheƙi, tana jin daɗi saboda ta samu wata kafa daga zancenta da Anakalla. Da zuwanta ta zauna kusa da Gwamma bisa kujera da ta jawo ɗazu, ta tsura wa Gwamma ido. Gwamma ta dube ta tana hutumarta ta ce, ba girin-girin ba dai. Da manta Gwamma, in Allah ya so zan kawo maki shi har nan ki gansa, kuma dole wallahi ki yaba mini. Kuma dai ki sani zaɓin Allah ne ba irin naku ba. Kina kuri da kin ƙware wajen haɗa aure, menene za ki ce a kansa? Ta tura yatsunta zuwa ofishin Anakalla tana kuma ɗaga gira ta ce, shi da shi wani zaɓi ya fi?
Ha hayye! Ban san Anakalla ba ne har za ki kawo min shi, wanda muna nan tare tun kafin ki zo. To kuma babu tantama ko zaɓinmu na Allah ne, ai duk ilimi da fahimta da azanci daga Allah ne. Ke faɗa min, kun sa rana ne, yaushe za mu sha buki? Gwamma ta sa mata ido, baki har gacin kunne, tana cike da ɗauki. Kande ta zunguri Gwamma da gwiwar hannunta cikin kwiɓinta, wanda har ta sa Gwamma ta yi wata irin zabura ta ce, "Ke ana baki kina roƙo, wannan saurayi ne bai ma yi auren farko ba, ni ce first, ni ce ta farko da za a fidda shi a cikin ledarsa," in ji Kande. Ta dubi Gwamma ta ɗaga babban farce kuma ta ɗaga wa Gwamma gira har sau biyu ta ce, "Yanzu haka yana kan hanyarsa zuwa nan, da kin gansa za ki gane manufata." Ahab, in dai shi ne wanda ya zo nan yanzu, lallai ya haɗu, akwai shi, to amma da sake, domin kuwa ya yi alƙawarin zuwa gidana, amma fa littafin hotuna zai duba ya kuma zaɓi duk wadda ta dace masa. Kin zaɓa mai yi maki, don me ba zai zaɓi tasa ba? Kande ta dubi Gwamma da tuhuma ta ce, "Kina magana kamar kin san wanda nake nufi. Amman kuwa ya za ki san shi tun da ba ku sadu ba?" Na san shi mana, insha Allahu shi ne wanda ya zo nan muka yi magana da shi, bai daɗe da barin nan ba, in ji Gwamma. Yanzu fa kika ce Gwamma, da gaske ya zo nan? In ji Kande, ta kuma kafa Gwamma idanu tana tuhuma. Ƙwarai kuwa, yanzu ya bar nan, ko ba shi ba ne ƙaƙƙarfa dogo wankan darza mai tsawon fuska da dogon hanci, girarsa mai kauri ce, ta yi baka. Gwamma ta tadda kai sama tana yamutsa furta tana yaba ƙirar jikin Sadauki ta ce, "Ban ga laifinki ba, yaro ne saurayi santalele guda, duk macen da ta samu irinsa buƙatar ta biya, domin wallahi da ganinsa sai ya iya biyan buƙata. Babu yunwa ko ƙishin duk abin da mace ke so, abinci da tufa da wurin kwana, irinsa mai ɗebe kewa ne. Bai faɗi sunansa ba, amma ya ce ke yake son gani, ke ce rijiyar karai. Sadauki, tabbas Sadauki ne." Kande ta sa fuskar tambaya. To ina yake yanzu? Ya tafiyarsa, sadda kike magana da Anakalla duk yana nan tsaye. Muna magana. Ya ce min ya zo gunki yana biɗar admission daga gare ki. A ganina yana nufin yana son shiga zuciyarki in kin aminta. Sadauki ne sunansa? In ji Gwamma. Ke kuwa me kika gaya masa? Na faɗa masa da gaskiya mana. Na ya makara domin ba da daɗewa ba za a ɗaura miki aure da shugaban makarantar nan. Ina ganin maganar nan ba ta yi masa daɗi ba. Ya ce ba zai tsaya magana da matar wani ba. Shi kenan ya tafiyarsa, amma kam ransa bai yi masa daɗi ba. Kande ta miƙe tsaye tana sabbatu tana cewa, "Gwamma ke kika kore min shi, Gwamma kin cuce ni, me na yi maki?" Ta kama hanya haka za ta fita ɗaki, shakka babu ba ta san tana tafiyar ba. Gwamma ta zaburo ta ci gabanta, hankalinta a tashe, ta jawo Kande wai ta zaunar da ita. Kande ta kwatsa mata tsawa, hawaye na zubo mata ta ce, "Leave me alone, ban son ki, ban ƙaunar ki, don Allah ki rabu da ni." Ta kaucewa Gwamma ta fita da sauri kamar mai gudu. Daidai lokacin, saboda jin tsawar da Kande ta yi, Anakalla ya fito ya yi tsaye ƙofar ofishinsa yana kallon Gwamma ko zai samu wani bayani. Gwamma ta yi tsaye ita ma ta dubi Kande kuma ta koma ta dubi Anakalla, fuskar tana gwadin tsananin damuwa. Bata cewa Anakalla komi ba, ta koma kan teburinta ta rido jakarta ta hannu ta biyo Kande, ta cin mata ta kamo hannunta ta sa ta a motarta. Kande kuwa sai kuka take yi. Gwamma ta tuƙa mota za ta kai Kande gida. Anakalla ya biyo su har bakin ƙofar ɗakin yana kallo da damuwa a fuskarsa, bai san abin da ya faru ba kuma ba kowa a ɗakin malamai balle ya tambaye su. Da zuwan su bakin garka, Kande ta gane inda suke ta ce, "Gwamma, me ya kawo mu gidanmu? Ba dole in kawo ki gida ba, haka ya fi tufa asiri. Nan gidanku ne, wannan kuwa motata ce, kuma an san mu tare, ba a tuhumar tsayawarmu a nan. Amma wanda ya same mu a ɗakin malamai a kan maganar Sadauki, ai sai duk makaranta an ji. Me yake faruwa ne? Ba ki sanar da ni ba. Ƙwalla ta cika idon Kande ta ce, shi ne wanda na yi mafarki yana sumbata ta, ashe kuwa ba mafarki na yi ba, da gaske ne ya sumbace ni. Amma da hanzari da kamar fushi Gwamma ta ƙwace maganar da sauri a cikin muryarta ta ce, amma me kika ba da kanki gunsa? Wannan magana ki bar faɗanta kada ɗiyauci ne. Ina fata a haka abin ya tsaya. Kande ta dubi Gwamma ta sha toka ta ce, ba haka maganar take nufi ba. Na faɗa ga dambun ɓarawon yashi can kusa da Galmuna, na nutse, shi ya tsamo ni. Ganin na suma sai ya sa bakinsa a bakina yana hurawa, ina jin sa amma ban iya yin komai, ashe na suma ne. Ko da na farfaɗo sai kuma na ga ya canza min tufafi, ya sa min wandonsa da taguwarsa. Na ji takaicin haka, tsammani na ya san ni, cikin takaici har na mare shi, amma ko wallahi bai yi komai da ni ba. Gwamma, ko wancan mari da na yi masa in ya tuna ya isa ya ɗauka ban son sa ya tafiyarsa, tsammani na komai ya wuce. Gwamma ta yi dariya ta ce, a to alhamdulillahi, lallai gabas ga Galmuna akwai wuri mai ɓarawon yashi, ya ci mutane da dama, sai an kashe shi ya dawo. To amma wannan dalilin marinsa bai isa ya sa ya tafiyarsa ba, da shi ne da bai zo ba nan tun farko. Duba, yanzu abin da za a yi, tunda hankalinki ya dawo, ɗauko waya buga masa, ko Allah ya sa zai sake dawowa, in ji Gwamma. Kande ta dubi Gwamma wadda ta nuna mata kai tana jaddada mata magana. Kande ta buga wa Sadauki waya, ta buɗe wayar don duk su ji. Sadauki ya kira, ya ga suna, ya yi murmushi ya ce, uwar gida sarautar mata. Sadauki ya ƙwala wa Kande amsa kira a wayarta. Kande tuni ta dawo hayyacinta ta ce, ba zan yi musun maganarka ba, muddin kai kake faɗin haka da kanka. Dama can ka taɓa yi min irin wannan iƙirari, ba kuwa sabbatu ka yi ba. Wannan murya da maganarka ta kwantar mani da hankali. Kande ta amsa masa, to alhamdulillahi, ana son kwanciyar hankali. Allah ya sa maganar da kika kira ki faɗa min mai kwantar da nawa hankalin ce, ba mai tayar da shi ba. Ina fata ba za ki soki zuciyata da mashin fashi ko ahi ba, kada ki yi min sari-ka-noƙe. Gwamma ta tabbata min matsayina, na aminta, domin faɗin gaskiya ai ya fi guwar sallah. Lallai ko ni Gwamma ta sa ni ruɗani, rijiya ta bayar guga na son amshewa. Na tabbata ba haka kawai wata rana ka sayo min hijab sai da ka furta magana, ba kuma haka kawai ka furta wa Kyauta matsayina. Ba zan ce waɗannan maganarka ba bisa hanya suke ba. Wace wawiya ce za ta yi gamo da katar irin wannan hijabi ta jefar da shi? Ai dai ban san Kyauta ba, amma ai luraswarta abin la'akari ne. Gwamma ta kasa ta tsare ni, ban koyi tsammani za ka saya daga gare ta abin da baka ji baka gani ba. Wannan ba shi ne cinikin kifi ruwa ba. Don haka maganarka da maganar Gwamma, wacce ce zuciyarka ta ɗauka? Su Kande suka yi shiru na ɗan lokaci. Salamu alaikum, in ji Kande, ta ji Sadauki ya yi shiru ne. Amin alaikum salam, ina tunani ne, na kuma gamsu kin san abin da zuciya za ta ɗauka. Na tabbata Gwamma ba za ta yi miki iji ba, ta san duk halin da kike ciki, ita ce bakinki a wani lokaci. Maganar ta a kanki kamar yankan wuƙa ce, sai fa in maganar Gwamma ba a kan hanya take ba. Gwamma ba ta ji ba ta gani ba, ba kuma za ta san hanya ba. Hanya na a cikin zuciyata, ban kuma furta wa Gwamma abin da ke cikinta ba. Gwamma ta yi sabko, ta yi tashin gwauron zabo ne, wanda ya yi sabko bai san hanya ba ya ɓace, ba zai kai inda nufi ba. Hanya ɗaya ce, ni da kai muna bisanta, abin da zuciyarka ke ji ya zo daidai da wanda nake ji, wa ya kai nan, lallai ya goce tahiyarmu. Na gode Aminiya, Yanzu kam kin sa ni inuwa daga rana. Wannan magana ita ce duk ta fi daɗi da kwantar da hankali. Faɗa min kina ina, ina so in zo in ji da kunnena, in kuma tabbata maganar mai magana cewa waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi tabbas ne. Yi min kwatance da gidanku, ga ni nan zuwa in mayar da ziyara. Baɗi baɗi in ran mu ya kai, maganar masu magana gaskiya ce a kanmu. Zo da ganwo ka ɗauka, kada ka damu, kayan zuciya ba nauyi gare su ba ga wanda aka yardawa, kaya ne masu daraja, zo a hankali kwance, ba ka da rigaye a nan. Ka zo shiyar Ɗingilmawa a ƙauyen Kamayawa, za a kai ka gidan Aliyu Mai Lambu, shi ne nan guda a nan, na tabbata ba zai ƙiya maka buƙatunka ba. Yanzu na gane inda na ajiye ki da farko, don haka zuwa gidanku tabbas ne, babu jinkiri a yinsa. Maganar Gwamma ɓadda bami ce, amma tun da Bahaushe ya ce, da rashin kira karen bebe ya ɓata, ba a kaina za ta ɓare, jira ni zan zo. Alhamdulillahi, ina zaman jira, lokaci abokina ne, ya shaida min ragiyar tsawonsa ko aka yi. Allah ya zo min da kai lafiya. Turƙashi, lallai da gaske kike, babu tantama, duk wanda bai yarda ƙauna ba ta ganin wahala bai ƙaunaci ƙauna ba. Ina laifi ga jiran zuwan farin cikin rayuwata. Da Sadauki ya kashe waya, Kande ta rungume Gwamma tana dariya tana rausayawa, ya ce yana zuwa, yana zuwa. Alhamdulillahi, komai ya yi daidai kenan ko ba haka ba? Haka ne Gwamma, ya ce yana nan zuwa, za ki jira ko? A'a, zan koma makaranta, ai dole in yi bayani, zan faɗa wa Anakalla dole ki koma gida saboda al'adarki ta zo miki kwatsam kuma da masassara. Don Allah kada ki bar gida, ya zo bai same ki ba. Alhamdulillah, in ji Gwamma, ta shiga mota ta koma makaranta. Salamun alaikum, salamun alaikum, salamun alaikum, Kande, don Allah ki duba garka wa ke sallama. Kande na a wani lungu na gidan ne, ta amsa kiran uwarta ta ce to inna, kuma ta je ta duba ɗin. Kande na zuwa ta tarar da mai sallama Sadauki ne, ba ta san sa'ad da ta ƙwala ihu, ta koma a guje ta rungume uwarta tana murna tana cewa inna shi ne, ya zo, wallahi ga shi ya zo. Uwarta ta ɓamɓare ta daga jikinta tana tambayar ta tana cewa shi ne wa, wane ne ya zo? Ke, wannan wace irin shaiɗana ce kika yi? Kuwwa haka kamar wata ƙatuwa, a ina kika samo wannan baƙar ɗabi'a? Uwar ta ɓata fuska tana hararta. Da ƙyar Kande ta kama kai, yadda take ji da farko ta ce, inna ba shaiɗana ba ce, murna ce. Inna duk ɗakinmu na kwana a jami'a haka muke yi, musamman Godiya. In dai abu ya yi daɗi yanzu ka ji ihu. Inna mutumin nan ne fa da na ba ku labarinsa, to shi ne ya zo, shi ne ke sallama. To ki kiyaye, kada ki jawo mana ‘yan kallo da sa'idawa a gidan nan, kuma wannan kuwa kar ki ƙara, da babanki yana gida ya ji, wallahi da ranki ya ɓaci. Wannan ba ɗabi'ar masu addinin Allah ba ce, ki bari. Na bari inna, da yardar Allah ba zan komawa ba. To na ji, yanzu komawa baƙo, ki ji abin da ya kawo shi. Kande ta koma kan Sadauki ta ce, ikon Allah, kai ma don Allah ka yi haƙuri, na kasa kama kaina yadda na ji daɗin ganinka, sannu da zuwa. Na yi jiranka jiya ba ka zo ba, yau ma na ƙi komawa makaranta kada ka zo ba ka same ni ba irin jiya. Amma ban ɗebe zuwanka a zuciyata ba, na sani za ka zo. Ina shirin zuwa nan sai ga kiran Farfesa wai in je da sauri yana biɗata. Dole in saurare shi, saboda shi ma maganarsa tana da muhimmanci, kuma ba wadda za ta jira mu ba ce. Alhamdulillahi, Allah ya ƙaddara ga ni na zo. Yaya kike? Ya duk mutanen gida na lafiya? Lafiya yallaɓai, ka cancanta jiranka, ko kwana nawa ne, na tabbata ba ƙaramar matsala ka hana ka cika alƙawari ba. Ba kuma guntun lokaci irin wannan zai sa in manta ka ba. Sannu da zuwa yallaɓai. Ta saukar da murna, ta dube shi da kai noce kamar mai bakacensa ta ce, Allah ya nufa za mu sake saduwa. Allah ne abin godiya, na gode.
Godiya ba ke kaɗai za ki yi ta ba, dukkanmu ne. Ni ma na daɗe ina biɗarki, na je inda na ajiye ki biɗar sawunki, amma aka ce mai gidan ta je hutu, kuma ga shi mun rabu babu lambar waya. Tunanina bai gwada mani in biɗe ki ta hanyar zamani. Ina kika shiga kika ɓoye min? Ga ni a fili kuwa, ai kai ne ka ɓoye, ka sani taraddadi da rashin hankali kwanana kaɗan ne, mafarkin abin da ya same mu tare da yawa ne, falkena ta cika da labarukanka a zuciyata, na yi ta nanatawa har ban jin gajiya, ko sau nawa na yi bitarsa ji nake kamar ban fara ba, yanzu ga ni sai yadda ka yi da ni. Idanunta kwata-kwata sun ƙara girma saboda murna da ƙawar zuci, numfashinta na tada gabanta guda-guda, tana cike da ɗoki. Sadauki ya yi murmushi ya ƙalƙale maƙoshinsa, haka ya jawo hankalin Kande zuwa gare shi da abin da ake ciki. Akwai ko yadda zan yi da ke, tsammanin ki zan rabu da ke bayan kuwa kin mamaye tunanina. Kande ta yi murmushi ta ce, don Allah ka yi haƙuri, cikin zumuɗi na bar ka tsaye kamar baƙo, bari in kawo maka ruwa da abin zama, don Allah shigo zaure ka zauna. A'a wallahi kada ki damu, ai shimfiɗar fuska ta fi shimfiɗar tabarma. Sadauki ya shigo kuma ya tsuguna. Banda a wurina, in dai kai ne tare za su zo, ina zuwa. Kande ta juya ta shiga gida, Sadauki ya sa murna a zuciyarsa, aƙalla yanzu suna tare, ba zai yarda su rabu sai da tabbacin abin da ya kawo shi. A jima kaɗan Kande ta dawo da tabarma sabuwa da filo ta shimfiɗa masa, ta juya ta koma cikin gida, ta dawo da fura a cikin kwano da ludayi a samansa, tana kuma riƙe da wani kwanon mai murfi. Ta gurfana ta ajiye furar a gaban Sadauki inda yake zaune. Ta leƙa bakin garka ta kira wani yaro ta ba shi kwano da kuɗi ₦20, ta ce ya shiga maƙwabta ya sayo mata ruwan leda masu sanyi. Yaron ya amsa ya tafi, ita kuma ta dawo ta zauna ɗaya gefen tabarma jiran dawowar yaro. Ga fura ka sha, in ji Kande, duk da na sani a ƙoshe kake, Bahaushe ya ce ba baƙo fura ka sha labari, don Allah ka sha fura. Sadauki ya yi murmushi ya sa ludayi ya motsa fura, ya riƙe ludayi a jikin kwano, sa'annan ya tallabi kwanon ya kafa baki, ya zuƙi fura har sai da ya zuƙe rabinta. Kande ta yi murna, ana ganin idonta cikin wani haske, fuskarta na fara'a da murnar shan fura da Sadauki ya yi. Sadauki ya aje kwano daidai lokacin da yaro ya kawo ruwa. Sadauki ya ciji leda guda, ya shanye ruwan, ya nisa, ya dubi Kande tana cike da murna. Ta kauce dubinsa kanta noce ta ce, furar ce kake son sha ko kuwa dai PR ne kake mani? Duka biyu ne, in ji Sadauki. Amma ai ban ce naki tarbon haka ne ba, dubi fa har da filo, wannan ni kaɗai ake yi wa haka ko PR ne ko sabo, in ji Sadauki cikin tattausar murya. Kande ta ɗago kai ta dube shi, ta ji sautin murya da bata saba ji daga gare shi ba. Ɗagowar fuska da ta yi, ta ci karo da murmushinsa, ta sake noce kai saboda kunya. Zuciyarta na yi mata farfarniya, numfashinta ya yi mata nauyi, kumatunta sun cika kamar wadda za ta fashe da wani ihun. Amma da ta tuno kashedin da aka yi mata akan ƙwala ihu, sai murmushi ya kafe mata a kumatu, idanunta na haskawa. Yallaɓai, wannan ya ci gaban PR, komai dai zai samu farko, kuma wannan tarbo shi ne nawa farkon, in ji Kande, idanunta masu marmaɗi na akan Sadauki. Cikin fara'a Sadauki ya ce, rijiyar kare ko? Kande ta sake dubin Sadauki idanunta ƙuru-ƙuru ta tare dariya, sa'annan ta amsa masa da kai ta kuma ce, yallaɓai, na yi haka ne ko Allah zai sa mu haɗu, gashi kuwa Allah ya haɗa mu. Kande, gaskiya wannan murna ni ya cancanta in yi ta, domin kuwa na fi kowa son in ganki. Na gode wa Allah da ya kawo min ke, wallahi na ji daɗin ganin ki. Abin da za ki yi yanzu sai ki tashi ki sallamo min tsohon gidan nan, in ji Sadauki. Babana yana gona, dawowarsa sai kusa da magariba wani lokaci, amma dai tabbas nan yakan yi sallar isha, ina fata dai lafiya. Ta ɗago kai ta dube shi, idanunta masu tambaya, kumatunta kamar su washe. Lafiya lau mana.
Na ga ya kamata ya san da zuwana, idan ba da yardarsa muka zauna nan, ai kuwa mun yi ba daidai ba, ko da yake mun ta yi masa ba daidai ba, kin gani dole mu gyara. Gaskiya ne, inji Kande, amma kada ka damu, nan zai same mu. Babana ya ban amana ya bar ni na je jami'a, to kuma ba duk mutum nakan tarba haka ba, sai da dalili. Naka dalilin mai ƙarfi ne, kai ne na farko da na yi wa tarbo irin haka. Babana zai yi mamaki kuma ya so ya ji dalili. Na samu damata sau da yawa amma kuma ba ka keta min haddi ba. Na aminta da kai, zan bi ka zuwa ko'ina ne domin kuwa na sani za ka kiyaye mutuncina. To kuma ka sani wani abu? Yanzu fa ka fasa ƙwai, yaron nan da ya kawo mana ruwa zai faɗi a gidansu abin da ya gani. Kafin gobe da safe sai kowa ya ji na yi wa wani shimfiɗa kuma har da ruwa na kawo masa. Ai fa yanzu kam ba ni da hus, na shiga bakuninsu. Wataƙila kina da miji ne, ko ba ki cika idda ba ne, ko auren da za ki yi ne hujjarsu. Kin sani wannan ya isa abin faɗi da ɓata suna. Kande ta tadda kai ta dube shi ta ce, ko ɗaya, hasali ma Baba ya yi mani alƙawari zai ba ni wanda duk nake so, amma fa kwanan nan ya kaɗu ganin ban kwana gida har sau biyu kuma ba bayani. Wannan ɓatan da gangan shi ne na farko a rayuwata, baicin Gwamma wa zai fidda ni wannan dambarwa? Ashe Gwamma ta san komai. Ta sani mana, ta gwada ka ne. To na ci jarrabawar? Ka ci mana, har sau biyu. Amma iya sani na sau ɗaya muka haɗu da Gwamma. Yaya sau biyu kenan ina cin jarrabawarta? Jarrabawar farko ta kyauta ce. Ka tuna yadda ta ban tufafi bayan ka fidda ni ɓarawon yashi? To ai maganar da muka yi da ita a kanka ne. Ta ce min kada in yarda in rabu da kai, ashe kuwa gaskiya ta san mazan. Wato duk a lokacin ba ki da hotona a zuciyarki sai bayan maganarku na gan ki cikin madubi kina karanta ni shafi-shafi. Kande ta haɗa ido da Sadauki ta tafa tafin hannunta na hagu a ban na dama, ta rabka duka biyun a gwiwar ƙafarta ta dama, ta ɗaga girai ta ce, wallahi ko? Amma da na dawo gida cewa su Baba aka yi wai na bi wani saurayi ne. Akwai ma waɗanda suka ce sun gan ni a Abuja, wallahi ko hanyar Abuja ban sani ba. Dubi tulina da wayona sai ga ni ina kuka da hawaye da rantsuwa gudun in saɓa wa uwaye. Sai da Gwamma ta rantse musu da Allah na rake ta ne gidansu. Tsammanin ta mu dawo cikin lokaci, abin da ya fi haka. Ta ce ba a shaida wa gida ba tun farko don kada a hana ni zuwa. Sa'an nan ne fa uwayena suka fara yarda da ni. Shi kenan Baba ya ce zai yi maganina, zai yi min auren sadaka. Dubi fa ni da digiri a kaina da wayewata za a yi min auren da ba zaɓina ba. Wani abu sai iyaye. A'a, in ba su ba wa ya isa? Na yi mamakin sam ba a kawo ɓacewarmu ba daga 'yan sanda. Ashe lokacin babana ne ya toshe maganar, sai naka labarin ake faɗi. Yanzu kam ban gudun in faɗi duk yadda aka yi gaskiya ta bayyana. To ba za ki yi auren ba kenan? Ai kyawun mace ɗakin mijinta. Wannan kam gaskiya ne. To kai wanne ka zaɓar min, wanda ina son sa kuma na sani yana so na, ko wanda aka bashe ni sadaka a gunsa? Ka sani idan mace ta baiwa wani zuciyarta yana da wuya ta saɓawa zuciyarsa. Sai dai wataƙila wannan mutum bai ma san ina yi a kansa ba, amma da yake kowa ya ce Allah ba ya rashi, in Allah ya so sai kowa ya samu abin ƙaunarsa. Za ki iya auren wanda kike so ba wanda ke son ki ba? Eh, muddin wanda nake so zai yi min adalci a kan lamurana, kuma yadda aka rataya masa sa'ad da aka ɗaura mana aure da shi. Ban san dalilin da ya sa zan tada hankalina ba, kuma in dai saboda Allah nake son sa, to ba zan ji ko in ga wulaƙanci ba, ko na gansu ba zan gane ba, saboda fa ka sani ƙauna ba ta ganin wahala. Haka na ji ana cewa, amma fa sau da yawa inda wani ya yi rawa aka ba shi kuɗi, in wani ya yi duka zai sha. Wata soyayya ƙawar zuci ce, da an taɓa tafiya sai a gaji da juna, sai wulaƙanci ya shiga, da wani wulaƙancin gwamma babu shi. Sadauki ya dubi Kande ido da ido ya ce, soyayya irin ta ƙawar zuci ta kuwa jimrewa wulaƙanci? Kande ta tadda kai ta dubi Sadauki ido da ido ta ce, Maganarka akwai ƙanshin gaskiya a cikinta. A tunanina soyayyar ƙawa-zuci an gina ta akan tubalin haɓɗi, ba ta da reno balle a ga juriyarta, ba ta da sabo balle a ga ɗorewarta, ba ta da asali balle a tabbata ta, ba cuɗe ni in cuɗe ka ba ce balle a yarda da ita. Ni kam wanda na baiwa zuciyata ba zai wulaƙanta ni ba, da yardar Allah ba zai canza mani daga yadda na gan shi na zana shi a zuciyata kuma na tabbata shi a zahiri. Sadauki ya mayar da dubi ya ce, kai wannan mutum ya yi sa'a. Nan da nan Kande ta saukar da kai. Sadauki ya kammala magana ya ce, Allah ya ba mu daushinsa. Kande ta ce amin, ta tadda kai ta dube shi tana murmushi. Sadauki ya ci gaba da dubinta yana dariya. Daga can noce da kai, Kande ta tambayi Sadauki, to yallaɓai, yanzu aikin me kake? Ba ni aiki, amma da yardar Allah zan buɗe kamfani saboda in ci gajiyar ƙirƙirata. Wannan ƙirƙira ta samu karɓuwa a kamfanin ƙera waya na Gongheishin Dinhua, wato ma'aikatar ƙera wayar tarho na jan tauraro. Sun zuba yen miliyan 100 kamun ciniki. Su ne za su ƙera manhajar, ni kuma wakilinsu ne kuma shugaban kasuwarsu a nan ƙasar. Bayan haka kuma ina da hannun jari a kasuwarsu ta duniya. Wannan alheri ne babba. Ina da tabbacin samun dala miliyan 10 riba tawa kawai duk shekara daga hannun jari, ban haɗa da abin da za a samu a kasuwanci a nan ƙasar ba. A halin yanzu na gama rubutawa da kafa kamfanin tare da lauyana, zan kuma ɗauki ma'aikata inda zan zama chairman MD na kamfanin. Gaskiya wannan magana ce ta sa ban zo nan jiya, saboda lauya na son ganina a ƙarƙare magana kuma mun gana da Farfesa akan wata maganar daban. Iye, wallahi haka ta cancance ka. Ina taya ka murna da samun wannan matsayi. Allah ya sa wa karatunka da sana'arka albarka. Allah ya sa wa wannan kamfani ya zamo sanadin tsira a gare ka, ya kuma zamo alheri gare ka da mu da dukkan musulmi. Amin Kande, ‘yar albarka ce ke. Wannan addu'a na ji daɗinta ƙwarai. Faɗi da kanki, wane matsayi zan yi maki a wannan kamfani? Idan dai ba ka yi min matsayin da na sa a raina ba, to ka yi min sakataren kamfani, karatuna ya dace da yinsa. Na ji na yarda, amma wane matsayi ne kika sa rai in yi maki? Kande ta kauce amsa wannan tambaya, ta dube shi a ido ta ce, to ka yi min sakatariyarka, shi ma ina iya yin sa. Wannan kam na gane manufarki, kina so ki san fita da shigar kowa a ofishina, ba ni da damar haɗuwa da duk wata budurwa balle mu yi soyayya da ita, ko ba haka ba? Ko wannan ne manufar abin da kika sa a ranki zan yi maki? I mana, shi ne manufa. A to wallahi da sake. Da sake fa ka ce? Ƙwarai kuwa, ba zan yarda kina mu'amala da kowa da kowa ba. A matsayinki na sakatariya, kowa ofishin yake son zuwa. Wani lokaci zan riga ki dawowa gida. To in dawo gidan wa ke cikinsa da zan dawo masa? Ban yarda ki yi magana da kowa ba haka kawai. Kande ta yi murmushi ta noce kai ta ce, kai kenan. Ni kuma ina son in zama sakatare domin in san shiga da fitar mata a kamfanin. Duk wadda ban yarda da ita ba, ban ba ta dama ta ganka. Ta ƙura masa ido tana ci gaba da murmushi. Ta yi shiru tana auna maganarsa a zuciyarta. Ta gamsu domin kashe shiru da Sadauki ya yi ya dace wa tunaninta, ya ce ne, wato ni da ke duk magana guda ce, yadda muke ji wa juna, dalilin da ya sa na biyo ki kenan. Maganganunki sai ƙara tabbata min suke ina kusa da samun biyan abin da na zo biɗa a gare ki. Ba na zo kawai in tabbata ke ce Kande ba, na zo ne in shaida maki ina son ki, kuma in kin yarda ina son ki zamo matata, uwar dukkan ɗiyana. Na ji daga bakinki kin kori mutane biyu saboda ƙawa-zuccinki. Ina fata ba zan zamo na huɗu, sai fa in kin gwammace wancan mutum da kika ba zuciyarki da ni. Wannan kam dole in yi haƙuri, domin Bahaushe ya ce son masoyin wani ƙoshin wahala ne, wahala ita ake gudu. Kafin ya kai aya, Kande ta rufe fuskarta da zaninta ta fasa kuka. Cikin tattausar murya Sadauki ya tsawwala.
Ya koma rarrashinta yana cewa, subhanallahi, don Allah idan na yi maki laifi ki yafe min. Don Allah ki yi haƙuri, wallahi da na san maganata za ta ɓata miki rai da ban furta maki yadda nake jin ki a zuciyata ba. Don Allah ki yi haƙuri. Kande ta fuskanto wajensa, har yanzu fuskarta rufe da zani ta ce, don Allah ka yi haƙuri, tun da haɗuwarmu ta farko nake so in ji haka, sai yau haka kwatsam ka furta zancen da duk ya fi min daɗi a kunne. Gaskiya kunya da jin daɗi ya sa ni kuka, ka yi min tsayi a zuciya da har na kasa dubin duk wani ɗa namiji. Allah ne ya haɗa mu, amma son ka ya yi min kanta a zuciya har na ji tambaba ko gaskiya ne kunne na ya ji min abin da ka ce. Ni kam alhamdulillahi, lalle Allah maji roƙon bawansa ne, ya amsa nawa. Assalamu alaikum. Amin alaikum salam, barka da zuwa baba. Barka ka dai Kande, baƙo gare ki? Sannunku da zuwa yaro, in ji Aliyu uban Kande. Jikin Kande na rawa saboda bata san yadda ubanta ke ji da baƙonta ba. Ta ce, i baba, kai ya zo gani. To madalla, ga shi kuwa dawowa ta kenan daga gona, sai ka bani ɗan lokaci in shiga gida in ji yadda suka yini. Tunda an yi maka shimfiɗa haka ta gwadi kai ba baƙo ba ne, don Allah ka yi mani uzuri in shiga gida. Kande za ta kawo maka ruwan alwala saboda magariba ta kusa kafin in dawo. Sadauki ya ce, to baba, sannu da zuwa. Sannu ka dai yaro, in ji Malam Aliyu. Kande ta amshi ƙunshinsa ya shiga gaba ta bi bayansa suka shiga gida. Nan da nan ta dawo da butar alwala ta durƙusa a gabansa ta ajiye masa. Lalle kam wannan daga zuci ne ko PR ne? Na gani ko ɗazu haka kika ajiye fura. A wannan kam sabo ne. Ai kuwa ko bayan sabo da ka cancanta da haka. Uwaye da miji nan ne aljannar take, maso ɗan tsuntsu kuwa ai shi ka biyarsa da jifa. Ko ba haka magabata ke horo da a yi ba? Haka ne, kuma kin yi dabara. To ni ma na ce ki hanzarta yin alwala don sallah ta ƙarato. Kande ta yi murmushi tana kallonsa ta ce, tunda ka yi min izini na tafi sai na dawo. Tana tashi ubanta na shigowa. Yaro, in ka gama ga masallaci nan ƙetaren hanya, da mun gama sallah sai mu dawo nan in ji ka, kada in ɓata maka lokaci. Bismillah. Suka wuce masallaci. Kande ta ɗauki kwanna ta wuce da su cikin gida. Da suka dawo daga masallaci suka zauna, Aliyu ya ce wa Sadauki, to yaro, sai ka faɗa min abin da ya kawo ka, dare zai yi, gwamma in sallame ka da wuri, faɗa min me ke tafe da kai. Sadauki ya ce, ai na sa rai Kande ta faɗa maka. A'a, ga maciji ai ba a biyar sawu. Yi haƙuri, ba ina nufin kai macijin ne ba, wannan karin magana ne, amma tun da gani ga ka, faɗa min jawabinka, ya fi ku yi wasan ƙwallo da ni, kai ka shura ita ta shura. Eh, faɗa min da kanka, ko abin ba ya faɗuwa ne? Yana faɗuwa baba, wato na daɗe ina auna soyayyar Kande a zuciyata, amma mun rabu ba tare da mun san adireshin juna ba, sai yanzu Allah ya sake haɗa mu, shi ne na zo domin in ji tana so na da aure. Aliyu ya tadda kai sama ya yi dariya ya ce, wai shegantaka, kana gani ana maraba da wanda ake ƙiyayya da shi, to kuma tsoronta kake da baka iya tambayar ta da kanka? To na ji, ina zuwa, yanzu zan ji maka wacce irin soyayya ce take maka, tunda baka iya gano haka da kanka. Bismillahi. Aliyu ya miƙe tsaye ya koma cikin gidansa. Da zuwansa ya kira matarsa Magajiya, ke Magajiya, don Allah in kun gama sallah ke da Kande ku zo nan ina magana da ku. Ya zauna bisa shimfiɗarsa ya jira zuwansu. Ba da wani jinkiri ba Magajiya da Kande suka zo. Magajiya ta zauna kusa da mijinta, ita kuma Kande ta zauna gabansu a ƙasa. Ga mu mai gida, in ji Magajiya. To madalla Magajiya, wannan wace irin dambarwa ce, mutum ba zai iya gane haka da kansa ba? Yaron nan ne da ya zo gun Kande, yana son ya sani ko tana son sa. Maganar aure ne ta kawo shi. Ina mamakin yadda za ki tarbi mutum cikin mutunci amma kuwa ba ki son sa? Ba ki son sa har kika yi masa shimfiɗa har da filo.
Shimfiɗa da filo shi ne maigida, ko nan zai kwana? Ban taɓa ganin ta yi wa wani shimfiɗa ba sai yau. Magajiya ta yi dariya ta ce, ina kula da ita, da ganin ta kai masa shimfiɗa da fura nan na gane lallai wannan babban baƙo ne, amma shi ma yana faɗa maka ne yana son ta, ba kam a tambayo masa ba. Fura? Fura ta? Lallai baƙo ya kai baƙo. Ke Kande, faɗa min magana guda, me za mu ce masa, kina son sa? Kande ta zabura ta koma bayan uwarta ta laɓe. Ta jingina ga jikin uwar tana dariya, tana jin kunya. Uwar ta gane manufarta ta ce, yaro dai yaro ne, zumuɗin saduwa da wancan yaro tun jiya fa take yin sa, har yanzu bata bari ba. Maigida alhamdulillahi, wannan ɗabi'a ta samu mijin aure kenan, ita ce amsarta. ‘Yar damtsen uwa, faɗa min da bakinki, kina son sa? Kande ta ce, ina son sa Baba, ina son sa. To alhamdulillahi, sai mu taya ki addu'a, Allah ya gwada mana kin yi auren, da daɗi da ɗaci, wallahi dole ki riƙe mijinki, domin wannan shi ne zaɓinki, Allah ya sa shi ya fi zamo mana alheri. Amin maigida. Ashe shi yarinyar nan ke jira, na ga ta ɗauki tabarma da fura ashe ashe. Da na tambaye ta wane ne sai ta ce min inna abin nema ne ya samu. Don Allah inna ki taya ni addu'a. Kamar da can ban yi mata addu'ar. Labarin akwai al'ajabi, idan komai ya tabbata zan sanar da kai shi. Alhamdulillahi, Allah ya amshi addu'armu. Kande dai ta maƙe wa uwarta tana shagwaɓar jin daɗi. Kande ta ce, kuma Baba dokta ne fa. A, ashe babban mutum ne, likita? Amma ko in an gan shi sai a ce malamin makaranta ne. Wace asibiti yake aiki? Ta gwamnati ko ta kuɗi? Kande ta fashe da dariya ta ce, Baba likitansa ba na magani ba ne, nasa na boko ne. A, shi ma bokon yana da likita ne? To madalla, amma dai ko mene ne babba na a gun aiki, duk likitoci manya ne. Mene ne aikinsa? Yana kan hanyarsa ta kafa kamfanin kansa, gaskiya a halin yanzu ba ƙaramin mai kuɗi ba ne, aiki sai dai ya ba wani, ko ban aure shi ba na tabbata zai ba ni aiki. Da farko ya ɓoye min ne, ya ƙasƙantar da kai domin kada in dube shi mai abin hannunsa, ni kuwa ba a gidan masu arziki na tashi ba, kuma ba ni da ƙwazuccin haka. Tabbas ya gane ba don kuɗi nake son sa ba. Allah ya sa mana albarka iyayenmu da mu duka. Amin ‘yar nan. Ku so junanku da zuciya guda, kuma ku yi zaman Allah da Annabi, wannan shi ne fatarmu, in ji Magajiya. To madalla, na ji maganarku, bari in sanar da shi ya aiko waliyansa. Mene ne kika ce sunansa? Kande ta yi shiru kamar mai batun zuci. Magajiya ta zungure ta ta ce, ba ki ji ana tambayar ki sunan yaro kin ƙyale. Kande ta ƙara laɓewa bayan uwarta tana murɗe haɓar zaninta, ta kasa magana saboda kunya. A to alhamdulillahi, gaskiya duk matar da bata jin kunyar mijinta, to a ganina son da take ma wa mijin kaɗan ne. Allah ya yi muku albarka. Aliyu ya tashi tsaye ya haura takalminsa ya kama hanyar shiga garka. Ya bar wa uwa da ɗiyarsa na tattauna magana irin tasu a wannan lokaci. An jima kaɗan Aliyu ya dawo ya zauna da kuɗi ₦100,000 a hannunsa ya ce, na faɗa masa, in kin ga yadda ya ji, wallahi kamar ya rungume ni. Yaran yanzu ba su da kunya. Ya ɗauko kuɗin nan daga jakar da ya goyo ya ce, Baba ga goron albishir, kuma duk wanda ya ba da albishir dole ya amshi goro. To nawa goron kenan. Ai dole ni na ji kunya na fito, ba dama in ce masa a'a, yana jiran ki Kande. Kande ta cira da ƙarfi ta je gindin sadauki. Bayan lokaci mai tsawo ta dawo da tabarma tana murmushi ta ce, Baba ya ce ka yi haƙuri sai ya dawo. Ya baro motarsa a wajen mai shayi kuma ya wuce lokacin da ya ɗiba. Amma cikin farkon makon jibi in Allah ya so waliyansa za su zo makon gobe. Hassan abokinsa zai zo sai ya faɗi ranar da waliyan za su zo, kuma ya ji yadda muka shirya tarban baƙin da za su zo. Na kuwa wuce mota launin ƙonannen shuɗi. Tasa ce? Tasa ce Baba. A ke yaro yana da aiki.
Allah ya kama mana. Amin Baba. Ya kuma ce a wajensu ranar biɗa kamar ranar ɗaurin aure ce. Mutane da yawa da ‘yan uwa da maƙwabta da abokan arziki, kusan kowa a unguwa kan zo, ba mamaki mutanensa su zo da yawansu, don haka dole a tarbi baƙi. Ya ce ko mu ya sani za mu gayyaci ‘yan uwa. Babanta ya kutsa magana ya ce, wannan kam ai dole ne, za mu faɗa wa ‘yan uwa da abokan arziki mana. A tara jama'a ba a tarbe su ba, ai ko dambu sai a ba na nesa, su kuwa na gida su yi haƙuri, baƙin nasu ne. To amma fa wannan bid'a ce, idan aka ci gaba da yin haka mai ƙaramin ƙarfi ba zai iya yin aure ba, mai ƙaramin ƙarfi zai zamo abin tsegumi a idon jama'a, haka ba ta dace mana ba. To amma alhamdulillahi wannan kuɗi da ya ba mu ya isa tarbon baƙi, sai ku kasafa kuɗin mu san ko nawa za mu kashe. A'a Baba, ga wasu kuɗin 200,000 ya bayar don tarbon baƙi. Bisa dukkan alamu yadda muka kasafta ni da shi, wannan kuɗin ya isa har ma sai ya rage. In ma ba su isa ba, ya ce in Hassan ya zo sai a faɗa masa shi zai ƙara kuɗin. Kuma? In ji Aliyu ya ce da ƙarfi, Magajiya wannan abu gaskiya ne? Wallahi gani nake kamar a mafarki, don Allah cizanni in tabbata da gaske ne ba mafarki ba. Abu nan da nan haka? Haba mai gida, ko a mafarki na cije ka da gangan ai na salwanta balle ma a fili. Mai gida wannan al'amari da gaske ne, Allah ne ya amsa addu'armu, in ji Magajiya. To kuwa in haka ne a ranar zan sa a ɗaura aure kawai in huta da wannan tambaba da ke haddabar tunanina. In ma ba da gaske yake ba farauta ya zo yi sai in farauce shi, in kuma da gaske yake shi taka so to an ba shi ita. In haka ya yi ko kuwa me kuka gani? Kande ta murmushi kamar ta fashe da dariya ta ce, Baba wallahi da gaskiya ne, to kuma wannan al'adarsu ce haka suke yi a wajensu. Asali ma wasu gaggan gidajensu sai a ranar ɗaurin aure za a gansu, za su yarda da ɗaura auren da ba su zo ba? Su ne fa masu biɗa, za ka bashe ni ba tare da an biɗe ni ba? Don Allah Baba duba fa wannan biɗa da ta ɗaurin aure daban ne. Don Allah mai gida ka bar su da al'adarsu, ɗiyarka suke so kuma ta yarda ka bashe ta, ko me ya rage kuma? Ita da shi ne fa suka shirya tarbon baƙi, mutanen da ya turo ka shiga tsakaninsu? Ba abin da ya rage Magajiya, ke ni fa wallahi kamar mafarki nake ganin duk wannan al'amari. To mai gida ka faɗi haka ya fi a ƙirga, na faɗa maka ba fa mafarki kake, wannan abu da gaske ne, addu'a ce makamin mumini, Allah ya kai mu ranar biɗa, in ji Magajiya. Dukkansu suka ce amin. Tammat, godiya ta tabbata ga Allah. Alhamdulillahi, an saurari karatun littafin Sansan Zafiya na Bello Adamu Sokoto daga zauren Bela Division Enterprises. Wasu littattafan Bello Adamu Sokoto su ne Jinin Kai, Mai Ruwa, Makwantar Mugu, Saniyar Ware, Sansan Zafiya, Shatu, Sojan Haya, Tanimun Magaji da Taskun Mugu. Ku sauko da littattafan daga tashar YouTube dandalin Bela Division Enterprises, danna bajinmu da ƙararrawa domin a kawo maka su, da ma wasu da kuke sha'awa da an aza su. Ana samun littafin a bugun takarda daga Bela Division da bugun electronic daga tashar okadabooks.com. Adireshin mu Shiyar Gidadawa, Sokoto. Akwatin waya maikaidaredaji@gmail.com. Lambar waya 07080034300 da 07041330341.